Shirye take ta biya Tottenham Euro miliyan 100 domin sayen Bellingham sannan za ta biya Euro miliyan 40 idan aka cika wasu sharuɗɗai, kamar yadda rahotanni ya bayyana. Manchester United ba za ta ɓata lokaci mai tsawo ba tana neman Harry Kane, ɗan wasan gaba na Tottenham da ƙasar Ingila mai shekaru 29. Ƙungiyar na da wasu 'yan wasan gaba da take ƙoƙarin ɗauka, wanda suka haɗa da ɗan wasan ƙasar Nijeriya Victor Osimhen mai shekaru 24 da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗan ƙasar Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 23. A nan kuma, Christopher Nkunku zai zama ɗan wasan Chelsea a kakar wasa mai zuwa bayan da ƙungiyar ta cimma yarjejeniya da RB Leipzig a kan sayen ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 25, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, wakilin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ziyarci ƙasar Jamus a kwanan nan, inda ya gana da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham bayan ƙungiyar ta nuna sha'awarsa na ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 19 ɗan ƙasar Ingila. A nan kuma, shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya bayyana sha'awarsa na ganin Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na Faransa da Paris Saint-Germain mai shekaru 24 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, ɗan wasan gaba na Brazil Neymar mai shekaru 31 ya ce ba ya tunanin barin Paris Saint-Germain, yana son ya yi ritaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa wato Paris Saint-Germain, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace Wilfried Zaha, ɗan wasan gaba na gefe ɗan asalin ƙasar Ivory Coast mai shekaru 30, wanda yarjejeniyarsa da ya ƙulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Crystal Palace ta kusa kawowa ƙarshe. Ɗan wasan ana tunanin zai iya komawa ƙasar Saudiyya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad da ke ƙasar Saudiyya, inda ƙungiyar take yunƙurin ba shi fam miliyan 9 a kowace kakar wasa, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, tsohon ɗan wasan gaba na Real Madrid Raul, wanda a yanzu shi ne kociyan ƙaramar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, ya shiga sahun mutanen da ake ganin za su iya maye gurbin kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Carlo Ancelotti, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, Manchester United na saka ido a kan ɗan wasan Inter Milan Nicolo Barella. Salon buga wasansa ne ya ja hankalin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag, wanda ya saka shi a cikin jerin 'yan wasan da yake nema a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, Diego Simeone ya amince ya rage albashinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid daga Euro miliyan 20 a shekara zuwa Euro miliyan 16.5 domin ƙungiyar tana cikin wani mawuyaci na rashin kuɗi. Kuma mai horar zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid har zuwa shekara ta 2024, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, har yanzu Chelsea da Mason Mount ba su cimma matsaya ba a kan tsawaita kwantiraginsa ba. Idan ba a cimma yarjejeniya ba, zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan bazarar. Kwantiraginsa zai ƙare a watan Yuni 2024, kamar yadda fitaccen ɗan jaridar nan Fabrizio Romano ya bayyana. A nan kuma, Chelsea da Newcastle sun sa ido a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Raphinha. Rahotanni sun bayyana cewa Chelsea da Newcastle United suna son ɗaukar ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duba da yanayin da Barcelona ke ciki da rashin kuɗi. A nan kuma, wakilin Ansu Fati ya bayyana ɗan wasan Barcelona tayin da manyan ƙungiyoyin Premier League suke masa, inda ƙungiyoyin suka haɗa da Manchester United, Arsenal da Liverpool da kuma Newcastle domin ya zaɓi ƙungiyar da yake son komawa. To ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ansu Fati baya jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duba da yadda ya rasa gurbinsa na buga wasa a kodayaushe, kamar yadda dillalin ya bayyana. A nan kuma, Raphinha shi ne ɗan wasa na biyu da ya fi zura ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya zura ƙwallaye tara kuma ya ba da ƙwallaye tara, ma'ana ya ba da taimakon ƙwallaye tara an ci, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, Tottenham ba ta son sayar da ɗan wasanta Harry Kane, ɗan wasan gaba na Ingila mai shekaru 29, ko da kuwa ɗan wasan ya ƙi amincewa da tsawaita zamansa a ƙungiyar bayan da kwantiraginsa zai kawo ƙarshe ne a shekara ta 2024.
A nan kuma, tsohon babban kocin ƙasar Spain da Barcelona Luis Enrique na sha'awar kama aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham idan ta sallami mai horarwata Antonio Conte, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma ɗan wasan tsakiya na ƙasar Argentina Alexis Mac Allister, mai shekaru 24, na jan hankulan wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya, wanda ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton yake ƙoƙarin barin ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya bayyana cewa Romelu Lukaku, ɗan wasan gaba na ƙasar Belgium mai shekaru 29, zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ya shafe kakar wasa ɗaya a matsayin ɗan wasan da ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kamar yadda ya bayyana. A nan kuma, ɗan wasan gaba na Argentina da Manchester City Julian Alvarez, mai shekaru 23, ya ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi masa na tsawaita kwantaraginsa na shekaru 5.5, kamar yadda rahoto ya bayyana.